بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, ina mana barka da wannan lokaci. Abinda za mu yi magana a kansa a yau shine abinda ya shafi sallah, sannan ta ɓangaren shakka ko kokonto ko tsammani. Kamar yadda muka sani, a ɓangaren mandiki, malaman mandiki suna da abun da suke cewa shakka, suna da abun da suke cewa zato wanda shi suke cewa zan, suna da kuma abun da suke cewa waham, wanda kuma suna da abun da suke cewa yaƙin. Wannan matsala ce da ya kamata musulmi mai sallah ya fahimce ta sosan gaske. Saboda in aka ce shakka, me ake nufi da shakka? Shakka shine 50-50. A sallah mutum zai iya yin shakka, zai iya wai yayi sallah ko bai yi ba. Yayi sallah 50%, bai yi sallah ba 50%, don haka yana shakka a tsakani, wanne ne daidai wanne ne ba daidai ba, bai sani ba, yana shakka. Sannan kuma zai iya zama zato ne, shi wannan shakka shi suke cewa 50-50. In zatonka ya rabu gida biyu, 50-50, daidai da daidai, to wannan shi ake cewa shakka. Sannan in ya zama na cewa kana zato, kaga zato kuma ya fi shakka ƙarfi, shine wanda yake ya haura 50. Ma'ana in tsammaninka daga 50 ne, ai daga 51 yayi sama ne, to wannan sunansa zato ba shakka ba. Amma in ya tsaya a 50, to wannan sunansa shakka. Kowane ɓangare kenan, tunda ɓangarori ne guda biyu. Raka'a biyu kake ko raka'a na uku, ka yi sallah ko baka yi ba, to wannan kaga ɓangarori ne guda biyu. In wannan 50 ne, wannan 50, shakka. In wannan ya haura 50, wannan kuma yana ƙasa da 50, wannan shi ake cewa zato, wanda ya fi yawan kenan. Wanda yake kaɗan ɗin kuma shi ake cewa waham, wanda shine suke cewa fi muƙabilihi. Wannan abun da zai amfane mu wurin fahimtansa shine wani lokaci mutum zato zai yi ba shakka ba, sannan wani lokaci kuma mutum shakka zai yi ba zato ba. To in mutum ya fahimci wannan, wani lokaci kuma wahami ne wanda wannan wani abu ne na daban. To yanzu abun da za mu yi magana a kansa shine shakka ko zato akan abun da ya shafi sallah. Sannan kuma kafin mu tafi, dole ne mutum ya fahimci cewa shi kansa shakkan kala uku ne. Wani lokaci mutum zai yi shakka ko zato ɗin, shin ya yi sallah ko bai yi ba, akan abin da ya shafi sallah kenan, ya yi ko bai yi ba. Yana shakka ne akan asalin sallan, shin ya zo da ita ko bai zo da ita ba, na farko kenan. Na biyu kuma zai iya yin shakka akan cewa shin a raka'a, adadin raka'a kenan, a raka'a na biyu yake ko a raka'a na uku. Wannan shi ma nau'i ne na shakka. Sannan wani lokaci kuma mutum zai iya yin shakka a ɓangare na sallah ɗin, shin ya zo da shi ko bai zo da shi ba. Misali, shin ya karanta Fatiha ko bai karanta ba. Ma'ana kaga wannan sabanin na farko wanda shi shakka ne akan asalin sallan. Na biyu kuma shakka ne akan adadin rako'o'i. Na uku kuma shakka ne akan wasu daga cikin ɓangarorin sallah. Mutum shin yayi kabbaran harama ko bai yi ba, shin ya zo da iqama ko bai zo da shi ba. Wannan kaga shakka ne a wani daga cikin ɓangarorin sallah. To waɗannan abubuwan in mutum ya fahimce su da kyau, sai mu fara magana akan hukunci. Na farko abin da ya kamata mutum ya sani shine zato ne ko shakka ne, in ya zama na cewa akan asalin sallah ne, ya zama na cewa mutum yana shakkan cewa ko yana zaton cewa ya yi sallah ko bai yi ba, ka yana ga kaman ya yi sallah ba, wata zuciyan kuma tana cewa a'a baka yi ba, kenan shakka ne ko zato yake yi, ba bambanci. Yana da ɓangarori guda biyu. In ma ya zama wannan shakkan da yake yin yana yin sa ne kafin fitar lokacin sallah ɗin, ko kuma ya zama ya yi shakkan ne ko ya yi zaton ne bayan fitar lokacin sallah. Kowanne da hukuncinsa. Idan ya zama da cewa mutum yana shakka akan ya yi sallah ko bai yi ba, sannan kuma a lokacin da yake shakkan lokacin sallan bai fita ba, to wannan mutumin abun da ya hau kansa shine ya sake ya yi sallah ɗin, ya zo da sallah ɗin. Kenan matuƙar lokaci bai fita ba, misali sallan azahar ko kuma sallan asuba, mutum ya tashi a bacci sai wani abun ya ɗauke shi ya ci gaba dai da wasu harkokin, to sai can sai ya dawo hayyacinsa sai yake tunani, yake shakka shin ya yi sallah ko bai yi ba, 50-50. Wannan zuciyar tana cewa ka yi sallah, wannan zuciyar tana cewa ba ka yi ba, 50-50. To a wannan lokacin kafin rana ta fito, to dole zai zo ya yi sallah. Ko da ko tsammani yake, wata zuciya tana cewa misali 60 cikin 100 tana zuciyarsa na gaya masa cewa ka yi sallah, 40 cikin 100 zuciyarsa tana gaya masa cewa baka yi sallah ba. To in dai a lokacin bai fita ba, rana bata bullo ba a sallan asuba, to abin da yake kansa shine tashi yayi sallah.
Wannan muhalli na farko kenan. Sannan muhalli na biyu kuma shine ya zama da cewa bayan fitan lokacin sallah din, sai ya zama mutum yana shakka shin yayi sallah ko bai yi sallah ba, amma lokacin sallah ya fita. Misali sallan asuba, bayan rana ta fito sai mutum yake shakka wai yayi sallah ma ko bai yi ba. To wannan abun da ya hau kansa shine ba abun da yake kansa. Abun da ya hau kansa shine ba abun da yake kansa kenan, ba zai damu da wannan shakka din ba, kawai zai gina ne akan cewa yayi sallah din. Amma in lokaci ya fita, na farko kenan. Sannan na biyu kuma in ya san cewa bi ma'ana shakka yake yi ko zato, amma in dai ka san cewa baka yi sallah ba, to ko lokaci ya fita abun da yake kanka shine ka biya bashin sallan, ba wai ya zama na cewa ka bar sallan ba. Amma in ya zama na cewa kana zato 60 cikin 100 zuciyanka na cewa ka yi, 40 cikin 100 na cewa baka yi ba, zato kenan da wahami, ko kuma 50-50, wannan zuciyan tana cewa ka yi, wannan zuciyan tana cewa baka yi ba. To a wannan muhalli din in dai lokaci ya fita, to shikenan zaka gina akan cewa ka yi sallah din ya wadatar maka. Wannan shine abin da za mu yi magana akan sa insha Allah ta'ala. A karatu na gaba kuma za mu ɗora akan wasu mas'alolin da za su zo din, duk dai akan maganan shakka akan abin da ya shafi sallah. Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.